Wannan shekara ta 2025, WhatsApp na ɗaya daga cikin hanyoyi da ake bi ake samun kuɗi a online. Kamar yadda zan gabatar mana da sabon website a shi wannan bidiyon. Wannan sabon website ne wanda ake connecting na WhatsApp mai suna Simple Task. Shi ma ya zo da tsari mai kyau kuma za mu samu alkhairi kamar yadda aka samu a na baya. Amma kafin mu wuce kai tsaye da bidiyon, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel ta Make Money Online, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka yi liking na wannan bidiyo, idan da ma ka yi share zuwa ga 'yan uwa abokai su gani su amfana. Yau ban samu damar editing ba, mu shiga cikin bidiyon. So kai tsaye na ajiye maka link a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka danna sunan da ke bidiyon nan, zaka samu link na farko mai suna Simple Task. Link kuma na biyu, zaka iya kai join na Telegram channel namu domin kake samun update akan lokaci. So idan ka danna link ɗin ya kawo ka nan, kamar yadda aka saba, za ka yi amfani da lambar wayar ka, kar ka cire ziron farko, sai ka yi amfani da password ko lambobin da za ka iya ka amfani da su, sai ka maimaita wannan password ɗin, sai ka bar wannan invitation code ɗin a domin ka samu bonus, sai ka danna akan register button. Kai tsaye za ka ga register ka ta yi successfully. Shikenan, kai tsaye already ina da account, so zan yi login na account ɗina kamar haka. So zan yi login na account ɗina kamar yadda kuke gani. So bayan ka login na account ɗinka, za ka ga ya kawo maka, ya baka welcome bonus a balance ɗin, za ka ga sun baka welcome bonus na point guda 300. So abu mafi muhimmanci da ya kamata ka yi, za ka zo ka danna akan sign in ɗin nan. So za ka danna akan sign in nan. So akwai daily check da suke bayarwa. So misali, amma sai kai linking ɗin WhatsApp ɗinka. So za ka danna akan check ɗin nan. So amma you must, ya zama dole kai complete task kafin ka iya cin wannan task ɗin. Abin da aka yi shine za ka zo ka fara task ɗin nan, misali na WhatsApp ɗin nan, za ka danna akan start ɗin nan. Bayan ka danna akan start ɗin nan, so za ka danna akan, misali, za ka zo ka clicking ka zaɓi ƙasar ka. Misali ni ina Najeriya, za ka sa lambar ka ta Najeriya. Misali zan sa number ta kamar haka, kamar yadda aka saba, zan sa number na kamar haka na Najeriya, kamar yadda kuke gani, 090 so 72265661. Bayan ka sa number ka kamar haka, zaka danna ka ce get code. Bayan ka danna kan get code kamar haka, zaka jira ya baka code ɗin da zaka je kai linking a WhatsApp device naka. So ga ya bani wannan code ɗin, kai tsaye zan yi linking na device ɗin. Ga ya turo min notification. In bai turo min ba, zaka ga ɓangaren setting, ka ga link a device, dige digen nan guda uku kamar da aka saba. So zan danna akan confirm, sai in sa yi amfani da datan waya na, sai in danna akan in cire security waya na kamar da kuka gani. So sai in zo in zuba wannan code ɗin da suka bani. So bara mu gani, 7F PD. So zan sa 7FPD kamar da gani, 7F FPD kamar haka. Sai in je in ƙara kwafo wannan na gaban, to Q3H9. So sai na sa Q3H9 kamar haka. So dan ka sa kamar haka, za ka ga zai maka login successfully. So bara mu jira ya ɗan ɗaukar lokaci, wani zubin irin 30 second, wani zubin ma har 1 minute kamar yadda kuke gani. So bara mu jira ya mana login successfully. So kamar yadda kuke gani, ga nan linking successfully. Idan na yi minimizing na koma can, za ku ga wannan login ɗin nawa yayi successfully. Za ku ga WhatsApp ɗin nawa yana online. So idan ka tabbatar WhatsApp ɗin naka yana online, sai ka jira kawai ta tara maka ƴan silalla kawai kana kwashewa kai kuma. So za ka jira ka iya kai linking na WhatsApp. Kada ku manta, shi wannan connecting ɗin na WhatsApp da ake, yanayin linking ɗin WhatsApp naka, yanayin kuɗin da zaka ke samu a ciki. So za ka yi ta linking, ka ta buɗe WhatsApp kana linking, ka ta buɗe WhatsApp kana linking na account, kai kuma kana kwashewa kawai. So bari ne ba dan ina akan back button ɗin nan kamar yadda kuka gani. So abu na farko da na biyu da zaka yi, zaka zo ka danna akan promotion ɗin nan. Wannan promotion ɗin da kuke rainawa, shi ma ana samun alkhairi. So zaka danna akan promotion ɗin nan kamar da gani. Bayan ka danna akan promotion kamar haka, zaka zo ka danna wannan link ɗin, zaka copy na wannan link ɗin, gashi nan, zaka copy nashi. Idan ka copy nashi kamar yadda na copy successfully, zaka zo ka shiga WhatsApp naka ko kuma abun nan WhatsApp status naka ko kuma Facebook haka group haka, so ko kuma irin Facebook group haka ko kuma WhatsApp group, ka ɗan share na link ɗin nan. So wasu suna cewa ba su da jama'an da aka gayyata. A wannan bidiyon zan guiding ɗinku akan yadda za ku samu referral. So mutane suke shigowa link ɗinku suna joining da update da kuka kawo, ku yi bayani. So abu na farko da ya kamata ku sani in kuna so ku gayyato jama'a, bayan kun copy na link ɗin, misali mu shiga irin Facebook group haka. Idan ka shiga Facebook, misali ga nan zan shiga Facebook account nawa. Idan ka shiga Facebook, kowane kalan link, in har ka tabbatar kana da guarantee a kansa, zaka zo ka shiga wajen searching, ka rubuta, ka shiga group. Misali zan sa hanyoyin samun kuɗi online. So misali zan sa hanyoyin samun kuɗi online kamar yadda kuke gani, hanyoyin samun kuɗi, hanyar samun kuɗi Hanyar samun kuɗi online kamar haka. Kawai sai danna akan search. Bayan ka danna akan search, kamar da gani, ga group nan, zaka zo ka shiga ɓangaren group, ba wai page ba. Zaka shiga ɓangaren group ɗin nan kamar haka, wanda za a baka damar ka tura saƙonka. So bayan ka shiga ɓangaren group, so ga group wanda yake a public nan, ga kuma membobinsa. So zaka zaɓi group ɗin da yake da membobi sosai, sai ka je kana posting ɗin abinka. So misali ga dai, ko kuma idan harka ta crypto, zaka iya searching crypto, so ko kuma ka online make money haka, duk dai hanyoyin da ka, ko kuma hanyoyin samun kuɗi online, duk dai wanda kai abun nan, so normally ne. So ga nan, ga zaka zaɓi group ɗin da yake da membobi sosai, so ka zo ka yi joining, ka je ka yi posting kamar yadda gani. So ga wani group yana da membobi kuma yana a public ne, yana da membobi 6,000 da wani abu. Zan danna akan visit ɗin nan. Bayan ka danna akan visit, ga wani guri inda aka ce "write something" ɗin nan, zaka danna akan shi kamar haka. Zaka yi bayani dangane da link ɗin, ko kuma idan kana da wata banner ko kuma hoto da yake nuna irin payment proof dangane da wannan website ɗin, sai ka ɗauko hoton nan ka aza a gurin. So misali, mu ƙaddara a ce wannan shine payment proof namu na wannan website ɗin, zamu ɗauke shi kamar haka. Bayan ka ɗauke shi kamar haka, sai ka danna akan next. Bayan ka danna akan next, zaka yi bayani akan, so misali zan rubuta misali yadda zaka samu ₦5,000 5K a kowane rana, misali dai kamar haka a kowane rana. Kai bayani yadda zai jawo ra'ayin mutane, ta yadda za su fuskanci abin, yadda zai jawo ra'ayin mutane sosai a domin su shigo. Kasancewar bayani, rubuta bayani mai kyau yana ƙara jawo ra'ayin mutane sosai a domin su shigo link ɗinka. Haka idan kana amfani da WhatsApp ne, zaka shiga WhatsApp naka, ka shiga ɓangaren status, ka rubuta status misali kamar haka. Za mu shiga ɓangaren status namu. So kamar haka, idan ka shigo WhatsApp naka, zaka shiga ɓangaren update misali. So sai ka zo ka wajen status nan misali haka, nan ma ka rubuta samun kamar da samun naira, samun kuɗi ko samun kuɗi online free haka, misali haka. Sai ka rubuta ko ka ɗan haɗa da 100% ɗin nan kamar da gani. So sai ka ɗan abun nan, ka ɗan yi, sai ka sa link ɗinka a nan gurin kamar haka, sai ka pasting na wannan link ɗin kamar haka. So ga nan, idan kai connecting na WhatsApp, zaka samu 20 point per hour kenan. So sannan kuma idan kai register, zaka samu welcome bonus 300 point kamar da gani. So wannan shi ma irin wannan bayanin yana ƙara jawo ra'ayin mutane sosai akan su yi link, su yi amfani da link ɗinka. So haka ba za ka bi ka samu kuɗi da shi wannan ainihin website mai suna Simple Task. Muna godiya da kasancewa da kuka da Make Money Online. Sai idan mun haɗe da ku a next video. A cigaba da liking da kuma subscribing na wannan channel. Sai idan mun haɗe da ku a bidiyo na gaba.